محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ba wannan masallaci mai albarka yau 16 ga watan Jumadal Akhira, hijira 1443, domin ci gaba da karanta wannan littafi na Bulugul Maram. Muna nan cikin Kitabul Buyu. Yau za mu tashi hadisi Sabit ko a cikin babul musaqat wal ijara ko na. Bismillah. قال المؤلف رحمه الله: وعن ثابت بن ضحاك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزارعة وأمر بالمؤاجرة. نعم، رواه مسلم أيضا. وانا حديث النبي صلى الله عليه وسلم وندا Sabit bin Dhahak ya rawaito shi radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, naha anil muzara'a, ya hana a ba da hayan gona, wa amara bil mu'ajara, amma ya ba da dama a bayar da jinka. Rawahu Muslim aiban. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin har yau. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana akan hani wajen ba da hayar gona. Ka ba wa mutum gonarka sai ya noma, sai ya biya ka wani abu, kamar kuɗin goro da muke cewa. Wal'alla sai ya baka 10,000, ya baka 20,000, ya baka kaza, shi kuma sai ya noma goma, in ya samu amfanin sai ya koma da shi gida. Amma abin da Annabi ya ba da dama a yi shine ne jinka, ita ce wacce ake yin kyauta ko shine za ka ba mutum gona ya noma ba tare da ya baka kuɗi ba. Ita ce ne, ita ce jinka. Ku kalli hadisin da kyau. Hadisin malamai sun tattauna a kansa, saboda asali a cikin hayar gona halak ne. Ka ba da hayar gonarka, mutum ya karɓi haya ya noma ya baka wani abu, wannan halak ne a shari'a. Ina fata an gane karatu. To in mun halatta shi, ya zami da wannan hadisin wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana? Duk kuma abin da aka hana, ka san zai tafi zuwa haramci ne, ba wata karina ta nuna cewa wannan abun ba haram ba ne. An gane? Sai malamai suka ce wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi ne farkon hijira. An yi hijira daga Makka an koma garin Madina. Gaba ɗayan muhajirun ko mafi yawansu ba su da gonar da za su noma. To in aka ce mutum ba zai noma ba sai ya ba da kuɗi, wani ba zai samu damar yin noma a wannan shekarar ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ba a wannan shekarar a rinka ba da hayar gona. In za ka ba wa mutum, ka ba shi kyauta, shi ma ya samu ya noma, saboda sun zo baki, ba su da shi, ba su da kaza. Bai halatta a yi hayar gona ba, sai dai ka ba da cinka, ka ba wa mutum ya noma ya samu abin da ya samu, kai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya baka lada. Ina fatan kun gane. Suka ce irin wannan ya tabbata a wata shekara da aka yi fari, mutane zama ba su da kuɗi, ba su da kaza da sauransu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ba mutum ya ajiye naman layya. Duk wanda kuma yake niyan zai ajiye, kar ya wuce wanda ka rage, kar ya wuce kwana 3. Saboda gaba ɗaya ka ɗiba ka ba mutane. Kaga shi ma a shekarar ne, amma bayan shekarar ta wuce ba, ya halatta ka ci gaba da ajiye naman layya, ka ga dama ma ya kai wata guda. Amma kai ma za ka duba zuruf na mutane, cewa in dai an shiga wani hali, kana ganin mutane da yawa ba su samu dama ba, ka yi ƙoƙarin ka rabar domin kowa ya samu shi ma ya ɗan ji daɗi ko makamancin haka. Ina fata an gane. To haka kai ma maslahar hayar gona, sai ka kalli society da kake rayuwa a ciki, ya yanayin su, ya suke. In akwai mabukata, akwai kaza, to wannan kaga shi ma sai a ce to a rinka ba wa mutane kyauta, a rinka taimakawa mutane saboda su samu, a samu a ɗan rage zafi.
Ina fata an gane. Amma asali a cikin hayar gona abu ne wanda yake ba haramun ba, ya halatta. An gane karatu kenan. Wannan annabi ya yi shi ne saboda wata ƙabiya, saboda wani dalili, sai ya ce an haramta a wannan shekarar. Daga baya kuma ya halatta, an ci gaba da ainihin bayarwa. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba: wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aqa alladhi hajamahu ajrahu walau kana haraman lam yu'tihi. Rawahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya rawaito shi ko. Wa Rafi bin Khadij radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kasbul hajjami khabisun. Rawahu Muslim. Hadisi na farko shine hadisin Ibn Abbas, hadisin Abdullahi bin Abbas, yake cewa ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ƙaho, wa aqa alladhi hajamahu ajra, sai annabi ya ba wanzamin da ya masa ƙaho ladan aikinsa. Walau kana haraman, da a ce a bada wannan kuɗin haram ne, lam yu'tihi, da annabi bai bayar ba. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. Hadisi na biyu shine hadisin Rafi' bin Khadij radiyallahu anhu kare yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kasbul hajjami khabisun, kuɗin da za a ba wa mai ƙaho, wanzamin da ya ƙaho, khabis. Da me za mu fassara khabis a nan? Wani Allah shine zai ba mu dama mu haɗa. Kun ga wannan hadisin, in ka kalli zahirinsa yana nuna cewa kuɗin da mai ƙaho ya karɓa haramun. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka zahirin hadisi yake nuna. Amma hadisi na farko kuwa, kamar yadda masu ruwaya suka daɗa cewa annabi ya yi ƙaho sai ya biya wanda ya yi masa ƙahon aiki, da kuɗin nan haram ne da annabi ba zai bashi ya ci haram ba. Na fata an gane karatu. Shi yasa malamai suke cewa ba kowace matsala ce kake kallon ta ita kaɗai ka yi hukunci ba, sai ka nemi hadisan da suke da alaka da ita. Yanzu idan mujarradin hadisi na biyu kawai aka bamu, kawai mu za mu gini akan cewa a bawa mai ƙaho, a mitin ya ƙaho a biya shi kuɗi ya ci haram. Haka za mu ta jijiyar wuya, muna gumi, ana rigima da mu, muna cewa haramun ne, dole kaza da sauransu, ko ba haka ba ne? Amma kaga sanin cewa ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho kuma ya ba da wannan kuɗin ƙahon, na fata an gane. To sai malamai suka ce kenan wannan kabis ɗin ba najasa take nufi ba, ba haramun take nufi ba. A nemo mata ma'ana, tana nufin sana'a ce makaskanciya, makaskanciya, ba sana'a ce maɗaukakiya ba. Idan ka maganar a ce ta hanyar ƙaho kake cin abinci, to sana'ar ka tana can ƙasa ƙasa. Kamar mu yanzu ne a ce gyattai, ko ba haka ba ne? Kaga ana faɗa za ka ji sana'a ce ta ƙasa ƙasa, ko da ke wani abin ci gyattan ba. Wani yaro mara nan an ce gyattai, ya ce da babansa, "Baba, zan ci gyattai." Kaga shi ke ba ya tunanin cewa gyattan abu. Gyattai shine masu gyaran ƙwarya. Kusan yanzu ba a amfani da ƙwarya, shi yasa ba a ganin su suna shigowa unguwa. Mutum ne yake shigowa da 'yar salkarsa haka, ya zizzira wata kaba siririya siririya a ciki da yawa, ya zuba mata ruwa, sai ya zo unguwa yana gyattan gyara, gyattan gyara, sai ya tsaya a ƙofar gida, sai a fito masa da ƙwaryar da ta fashe, sai ya sa wannan abin ya ɗinɗinke, ya ɗinɗinke, sai a bashi 5, 10 haka. Kuɗin baya wuce haka, 5, 10. Ina fata an gane. Saboda haka kun ga kenan sai malamai suka fassara kabis a nan abu ne wanda yake bai da kima, ba shi da daraja. Na fata an gane. Za mu iya samu a cikin Alkur'ani mai girma, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna wa lastum bi'akilihi illa an tughmidu fi. Najasa ake nufi a nan? Ba najasa ake nufi ba. Abinda Ubangiji subhanahu wataala yake nufi, idan za ka yi sadaka, kar ka ɗauki abin da yake makaskanci, wanda kai ma da kanka ba za ka karɓi wannan abin ba sai an takura maka. Kai ma da za a ɗauka a baka, za ka rinka a ƙyale shi, a kaza, a kaga makaskanci ne, ba haramun ba ne, amma za a iya karɓa, amma dai ba za a karɓe shi ta daɗin rai ba. Kun ga kalmar kabis ta zo ba abin da yake najasa ba, haramun ba.
Saboda haka kenan ita ma wannan kabis ta hadis ba tana nufin haramun ba, tana nufin abin da yake makaskanci. Ina fata an gane karatu. Saboda haka ashe kenan ya halatta a yi wa mutum ƙaho, ya halatta a yi maka ƙaho, kuma an maka ka ba da lada, ka biya masa, ka biya shi aikin da ya maka. Kenan ijara ta ƙaho ba haram ba ce, kai da ka bayar baka aikata haram ba, don ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala Allah azza wa jalla salasatun ana kasmuhum yawm al-qiyamah rajulun a'ta bi thumma ghadara wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrahu. Rawahu Muslim. Wannan hadisin na Abi Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikinsa cewa qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya faɗa, salasatun, mutum uku, ana kasmuhum yawmal qiyama, Allah ya ce da ni za su yi rigima a ranar tashin alkiyama. Kaga wannan rigima ai ta girma, sai ranar tashin alkiyama ba za ka tare rigima da Allah. Ina fata an gane. Kaga wannan abun babba ne, gara ma a duniya a ɗan daga maka kafa, amma ranar tashin alkiyama ai da matsala. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya raba mu da wannan tashin hankali.
Amin.
To Allah dai ya ce da shi suke ja, da Allah za su yi rigima ranar tashin alkiyama. Na ɗaya, rajulun a'tabi summa gadara, mutumin da aka bashi an yarda da shi saboda ni, sai kuma ya yaudara. Saboda addininka da sala'arka sai yasa aka yarda da kai, aka ce ga kaza i kaza, kai kuma sai ka yaudara a ciki. Allah ya ce to ka shirya, za ku yi rigima da Allah a ranar tashin alkiyama. Allah ya kiyaye. Na biyu ya ce wa rajulun ba a hurran fa akala thamanu ko thamanahu, wani mutum ne ya siyar da ɗa sai kuma ya ci kuɗin, shi ma ya shirya rigima da Allah a ranar tashin alkiyama. Mutum na uku yake cewa wa rajulun ista'jara ajiran, wani mutum ne ya ɗauki ɗan ƙwadago ko lebura, fastaufa minhu, ya gama masa aiki tsaf, walam yu'tihi ajra, ya ce ba ni kuɗi na, ya ce da ki kuɗinka. Kun san ana yi, ka gami wa mutum aiki ka ce ba ni kuɗi na, ya ce zo ka daki kuɗinka, ka ce Allah ya isa, ka tafi, ka ce za a ranar tashin alkiyama za a karɓa mu, ba zai shiga rigimar da ba zan iya ba, har wacce ina gefe za a karɓo abuwa ce da ni ga haƙƙinka. Allah ya sa mu dace. Mu kalli hadisin nan da kyau, hadisi ne mai ƙudisi. Me yasa ya zama hadisin ƙudisi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allahu azza wa jalla. Me bambanci tsakanin hadisin ƙudisi da hadisin nabawi ta fuskar ma'ana?
Ta fuskar ma'ana, bambancinsa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a karan kansa zai magana cewa an ko kuma yayi kaza ko kuma ya ba da umarnin kaza. Shi kuma wannan hadisin kudusi saukar da shi yake saboda mala'ika Jibril ne zai sauko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saƙon cewa ya ce kaza.
Shi hadisin nabawi ba annabi ba mala'ika ne faɗa maka?
Eh, amma ba kamar yadda ma'anarsa take fitowa da yanayin sigar da yake zuwa ba. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne yake sauka, mala'ika Jibril ne yake saukan mai da shi. To amma sigar ta bambanta da yanayin yadda yake zuwa.
Ina fata an gane.
Na.
Sai an gane karatu abin da yake ba Allah ba da lada. Shi hadisin qudus lafazinsa da ma'anarsa daga gurin Allah ne.
Na.
Shi kuma hadisin nabawi ma'anarsa daga gurin Allah yake, lafazin na annabi. Saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya maganar son zuciya, duk wani abu da zai faɗa daga gurin Allah subhanahu wataala yake. Ne bambanci to tsakanin hadisul qudsi da Qur'ani in mun ce lafazinsa da ma'anarsa daga gurin Allah yake?
Ai shi ma Qur'ani lafazinsa da ma'anarsa daga gurin Allah yake. Yanzu zan iya zuwa sallah nan karanta suratul Fatiha an ce da ku qala Allahu azza wa jalla salatu ala na.
Shi Qur'ani sai ka karanta, in ka karanta shi za ka samu lada. Shi kuma hadisi sai ka yi aiki da shi.
Allah sarki.
Sannan za ka samu.
Miskini, bari mai maka da shi yaran ilimi. Ce shi Qur'ani almuta'abbad bi tilawati, ana ibada da karatunsa, amma shi hadisul qudsi ba ibada da karatunsa, sai aiki da shi. Inda za a karanta hadisi miliyan, kyakkyawan niyyar ka ce za ta sa ka samu lada, amma ba za a ce duk wanda ya karanta hadisi kaza yana da lada kaza ba. Amma Qur'ani ba, duk harafi ɗaya lada 10, duk harafi ɗaya lada 10. Wannan shine bambanci su. Da ka karanta mana sai mu ce ai wannan laisa muta'abbad bi tilawati, saboda haka ba za a karanta shi a cikin sallah ba. To mu koma wa hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya shirya gabaran yaƙi da wasu mutane a ranar tashin alkiyama, kamar yadda ya tabbata a cikin wani hadisin kudusi ko Allah ya ce za mu rigima da duk mutumin da yake gaba da wanda nake so. Ya ce man adani waliyan faqad ahzantuhu bil harb. Duk mutumin da ya gaba da wanda Allah yake son sa, to Allah yana kiransa su fito su yaƙi da Allah.
Wane mutum?
Allah ya raba mu da wannan yaƙi. To haka nan ma Ubangiji subhanahu wataala ya ce ni ne zan ja da waɗanda mutum uku a ranar tashin alkiyama. Mutum na farko shine mutumin da aka yadda da shi, aka yadda da salaharsa, aka yadda da addininsa, sai kuma aka ba shi amana, sai ya yaudara, sai ya ci wannan amana. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai kama shi, saboda an yadda da kai saboda Allah. Kai kuma wannan fakar kan mun ka hango ba sai wani manyan malamai ba, sai kaza ba, har mu ɗin nan, har kowa da kowa. Ko da hadisi ɗaya ka iya, sai kuka je kuka yi mu'amala ta kasuwanci da mutum, sai yake cewa da kai to a alhamdulillah masha Allah, ai na ga kai dan ustaz ma ba laifi, je ka kawai, na san ba za a yi komai ba, na san kaza ba za a samu matsala ba. Na fata an gane karatu. Na taba ganin irin wannan, ko in ce ya taba faruwa da ni. Wata baiwa Allah ta zo gidana karɓar wasu abubuwa haka. Lokacin da ta zo sai nake ganin cewa ai na ganta ta zo gaba ɗaya a lulluɓe da niƙabi da komai, ta ce kuma gashi kuma an gaya min cewa za a karɓa. Kawai na ɗauka na ba na ce gashi nan kawai ki je. Ai ba mu ba da kuɗin ba kaza. Na ce a ba matsala, tunda ku riga kun yi magana kawai ba mu. Har yau ba ta dawo, wajen shekaru nawa. Kuma wallahi ni addinin na gani da cewa na ga da a lulluɓe da komai kamar masara da sauransu, sai na ga cewa kamar ba za ta yaudara ba da sauransu. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace. Saboda kar a faɗa mutum ya rinka hango wasu manya-manyan malamai, har kai ma za ta iya faruwa a kanka. Ka je ka shiga wani guri, mutum ya zo ya ce a ai ba wani ne yana ta karatun Qur'ani a masallaci ko yaushe, shi kenan da hula da sauransu, ai ba matsala, kawai ku rabu da shi. Sai kuma ka je kai yaudara. To Ubangiji ya ce zai yi rigima da kai ranar tashin alkiyama. Ma'ana ba Allah ba wanda ya sai rigima da Allah, kawai Allah zai tona maka asiri. Aka tona maka asiri, aka faɗi hukuncin ka, sai a ce kuma to gashi nan ga abin da aka yi maka. Saboda haka lalle yaudara babu kyau. Duk abin da za ka yi, ka fito da gaskiya, ka fito da daidanta, ko me za a yi ya zama akan daidai aka yi, ba akan kayan yaudara ba. Duk wani rufa-rufa da wani kumbiya-kumbiya halakar da mutum yake, halakar da mutum yake. Na fata an gane. Da yawa za ku ga mutum ya zo ya ɗauki kafinta, yana ganin ai musulmi ne dan uwana, ai kaza ne, gashi nan kawai ka haura ka je ka siyo. Duk sai ya yaudare shi, duk sai ya kakkara masa kuɗi. Wani bakaniken mota ne za ka ɗauke shi ka ce ina so za a siyo kaza, za a siyo kaza, duk komai sai an ninninka maka kuɗi, sai an dawo, sai an yi kaza. Wani abu ne wanda muke rayuwa a cikinsa, ba wani nau'i da ba a yin irin wannan yaudara. In ka je masu shaguna za su kalli irin kaza da ake, sai su je su cancanja, su rage quality, su haka haka da sauransu. Mun tattauna da wani aboki na, ani masa yana babba ne haka, yana sai da atamfofi, yake nuna mun cewa su masu sai da atamfa yanda suke, in ka ga dama za ka iya zuwa ka ba kamfani cewa atamfa nake so Kwadebuwa ko Ingila ko kaza, a yiwo min ita amma a rage min quality. Sai a yiwo oda, komai a rage masa quality, sai kuma ya zo ya ta sai da ita farashi. Sai ya kalli a kwari, za ka iya shiga nan shagon suna sai da kaya, nan shagon suna sai da kaya, amma kwalitin kayan da yake nan ba shine a nan ba, kuma duk suna da komai iri ɗaya ne.
Ina fatan kun gane karatu. Ku duba ku gani, asalin yadukan da muke sa ya da su ne yau? Ba su ba ne. Ba su ba ne. Dan China da ba shi ne yau ba. Dan China da ya kai ya kusa kaurin su taras ɗin yanzu sosai. Haka kuma muke ta siya muna ta yaɓa. To haka suke, haka muke. Masu turare shi ma zai je yi wa oda irin wanda kake nima da komai, ya san hanyar da zai je ya lis ya ƙari ya yi kaza da sauransu. Kai kuma kana tute, yanzu na je kasuwa, shagon musulmi zan nema in siyo kaza kaza zan yi da sauransu. Sai ya zama kaga ba ka samu abin da kake so ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka wajibi ne lalle mu nisanci yaudara a cikin al'amuran. Haka mace mijinta zai yarda da ita, yana ganin cewa musulma ce, mutuniyar kirki ce, amma za ta ta yaudararsa, tana masa bocan ƙarya da gaskiya, ai akwai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza da sauransu. Na fata an gane. Na taɓa jin baiwa Allah da wai mijinta baya nan sai ta masa ƙaryar ma yanzu ciki ne da ita. Kawai bayan kwana 2 sai ta masa ƙaryar yanzu na yi ɓari, saboda haka zan je in ga likita, za a sai magunguna, za a yi kaza sosai. Ta faɗa masa likitan da ya komai da komai, aka kashe kuɗin da aka kashe. Ya dawo kuma daga baya abubuwa suka yi nisa, ya tambayi likita, ya ce wallahi ƙarya take, ni ban taɓa sanin cewa ta zo wani guri na wani maganar shan magani ko wani ɓari, ni ban san da wannan maganar ba. Kaga wannan tsantsan yaudara ce, tsantsan yaudara. Wacce za ta ce ai ya wane ne ba shi da lafiya, sai ta bari ma Allah ya tafi makaranta, gashi nan yana kwance yana nishi, yana kwance kaza kaza da sauransu, ba shi da lafiya kaza kaza haka da sauransu, don kwakarya take. Ana ba ta kuɗin sai ta je ta yi saving, ta zuba, ta yi kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka dole sai mun cire yaudara a cikin rayuwarmu. In dai za mu ci gaba da yaudarar junanmu, wallahi azim Allah ba zai ƙyale mu ba. Tun a duniya za mu fara ganin hukuma kala kala. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Na biyu shine mutumin da ya siyar da ɗa ya ci kuɗin wannan ɗan. Mu yanzu namu nau'in masu siyarwar, bayan cin kuɗin ma cinye wanda suka siyar ɗin ma suke. Ko ba gani ba ne? Yan mafiyan an je an siyar musu da mutum, bayan an ci kuɗin ma an cinye wanda aka siyar ɗin ma. Kaga suna su ya fi muni da sama da na da. Kana kallo ana cinikin mutum miliyan 1, 500,000, dubu kaza, ban san dai farashin bayan ka ne na faɗa haka ana faɗa da sauransu. In an gama kuma a je a yanka shi a dafa, kuma wai mutum ya rinka cin naman mutum. Malam, wannan wani irin rashin imani ne a ce mutum ya ci naman ɗan uwansa mutum? Ya kamata ka ji cewa kamar yadda nake so in rayu fa, haka wannan bawan Allah yake so ya rayu. Kamar yadda nake son zaman duniya, shi ma fa haka yake son zaman duniya. To da me na fi shi da zan zo in siyar da shi kuma in kama shi in yanka in ci namansa? Me na fi shi? Na fata an gane. Haka in ka ɗauki kidnappers ɗin nan, su ma nau'i ne na siyar da mutum. A kama mutum a ce ba za a ba da shi ba sai an ba da kaza. Duk wanda ya ci wannan kuɗin, wallahi ya shirya za su yi rigima da Allah a ranar tashin alkiyama. Nau'i ne na sai da mutum. An sai da shi, an takura masa, an sa shi a wata matsananciyar rayuwa. Kamar yadda kake so ka ji daɗin rayuwa, haka yake so ya ji daɗin rayuwa. Kamar yadda kake so ka yi rayuwa hankalinka kwance, haka yake so shi ma ya yi rayuwa hankalinsa kwance. Amma ka kama shi, ka azabtar da shi, ka ɗaure shi a jeji, ka yi kaza, ka wallahi kamar ka siyar da shi ne. Kamar ka siyar da shi ne, an baka kuɗi kuma ka karɓa. Ubangiji subhanahu wataala zai nuna maka kuskurenka a ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Na gaba shine mutumin da ya ɗauki ɗan kwadago ya kuma hana shi haƙƙinsa, sawa'un tauyewa kai ko hana shi kai bilkulliya ko kuma ja masa rai kai. Da yawa wani zai zo ya yi aikin, amma ba za a ɗauki kuɗin sannan take a bashi ba, sai ya kashe rabin kuɗin a yawon mota ko a wahala, sannan za a zo a ɗauka a bashi. Kaga wannan shi ma nau'i ne na hanawa, nau'i ne na cuta. Bal da yawa daga cikin manyan 'yan kasuwa ma sukan yi dabaran, ba wai kuɗin ne ba za a baka ba, za a yi maka yanda za ka kuɗin ba za ka amfani su ba. In ka ɗauki kayan ka bayar miliyan 5, miliyan kaza, sai a rinka baka kuɗin da 200,000, 300,000, 600,000, da kaɗan da kaɗan. Duk wanda aka baka kafin na gaba su zo ka kashe. In aka baka kafin na gaba su zo ka kashe, sai a ga ka durƙushe. Ba kai ake so kai kasuwanci ba, ba kai ake so kai kuɗi ba. Abun ya qasimuna rahmatar rabbi. Allah subhanahu wataala shi kadai ne mai raba arziki. Wane na da kaza, wane zai yi kaza, wane zai yi kaza. Da sun sani, da sai su dawo su yi abin da Allah subhanahu wataala ya umarce su da shi.
Kaga shi ma wannan nau'i ne na hanawa, nau'i ne na tare mutum gabarin haƙƙinsa. Saboda haka wajibi ne duk abin da zai shiga tsakanin kai da wani ka ji tsoron haƙƙin mutum. Kowane irin laifi Ubangiji subhanahu wataala zai iya maka gafara, amma wallahi azim duk abin da yake haƙƙin wani sai kun tsaya da shi a gaban Allah. Ka san kuma ba wanda zai zo a ranar tashin alkiyama kirikiri ga ladan yana gani za a ba shi ya tafi aljanna ba daga kafa a wannan ranar. Haka dole ne ka yi ƙoƙarin kar yanda za a gindaya kada haƙƙin wani ya makale a gurinka, sai ka zauna lafiya, sai ka tafi gurin Allah, ɗan ragowar abin da ka gajiya sai a tausaya maka. Na fata an gane, dan abin da ka gajiya sai a tausaya maka. Shi yasa wani daga cikin sahabbai, Abdullahi bin Umar, lokacin da za a bashi kalifanci ya ce ba zai karɓa ba. Ya ce a bai wanda ya fi canci, wanda bai cancanta ba ya fi sauƙi sama da a bani, ba zan iya da haƙƙin mutane ba, kawai in je haƙƙin mutane ya tare ni gaban Allah kaza kaza da sauransu. Na fata an gane, Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba. Na an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: inna ahaqqa ma aqastum alaihi ajran kitabullah. Akhrajahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya rawaito ko? Ibn Abbas radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, radiyallahu anhu mako qala, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna ahaqqa ma aqastum alaihi ajra, mafi girman abin da ya cancanci ku karɓi lada a kansa, kitabullah, shine littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin malam ya kawo shi ne a babin kasuwanci, kuma babin ma da yake magana akan kwadago, cewa shin ya halatta a ɗauki mutum ya koyar da ƙur'ani a biya shi? Matsala ce da malamai suka yi ta tattaunawa, saboda akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Ubada bin Sabit ya rawaito cewa ɗaya daga cikin sahabbai ya zo da menene a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko sanda ne ko makamancin haka. Sai Annabi yake tambaye sa, ina ka samu? Sai ya ce, ai wani ne na koya masa Qur'ani sai ya bani. Sai Annabi ya ce, to in kana so ka ci wuta ka riƙe wannan abu. Sai yadda abu. Malamai sun tattauna akan wannan hadisi, suke cewa na farko shi wannan ƙadiyyar ta faru ne da ɗaya daga cikin ahalis sufa. Ahalis sufa wasu mutane ne wanda asalin sunan sufi daga gare su ne, ba sufaye irin wannan masu sufa a cikin abin da suka ga dama ba, an gane ku, sufaye na gaske na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin su akwai Abu Huraira. Su kawai a masallaci suka tare, ibada da tsoron Allah da abubuwa shine aikin da suke. To mutanen ba masu da wata hanya da suke samun kuɗi, yawanci sai dai tabarru'at haka, dan taimako da kaza da mutane suke bayarwa, da shine suke samu suke amfani. Sai malamai suka ce a karantar da waɗannan ƙur'ani su biya kuɗi ko su ba da wani abu lada bai kamata ba, saboda su da kansu mabukata ne. Kamata ta yi in dai za a koya musu, a koya musu kyauta. Na ɗaya kenan. Na biyu suka ce hadisin Ubada bai kai ƙarfin hadisin Abdullahi bin Abbas ba. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya fi na Ubada ƙarfi. Saboda haka sai suke ganin har yau ba laifi ba ne don mutum ya koyar da Ƙur'ani an ba shi lada, ba laifi ba ne. A baya da ina da ra'ayin bai halatta mutum ya koyar da Ƙur'ani zalla ba, sai dai a haɗa masa da fikihu ko Arabiya ko makamancin haka. Amma yanzu da na karanta waɗannan maganganun malamai, na gamsu da cewa lalle mutum zai iya zuwa ya koyar da Ƙur'ani zalla a ɗauki kuɗi a bashi. Sannan a zamanin salaf baya baya ɗin nan, wani daga cikin magabata ya ce malamin da yake koya min karatu, idan babana ya je gurinsa yakan iya masa kyautar da zai shekara guda yana ci ta kuɗi, dalilin cewa yana koyawa ɗansa karatu. Ina fata an gane. Saboda haka ashe kenan ba laifi ba ne. Sannan su da kansu malaman da suka ce bai halatta mutum ya karɓi lada ba, suka ce ga wanda ya ayyana a kansa ne, ya zama duk unguwan nan ba wanda ya iya suratul Fatiha sai kai kaɗai. Sai Sai ka makale a sauran gidanku ka ce sai kowa ya biya sannan zan koya masa wannan, in kai ka ci haram. Dole ka koya musu suratul Fatiha kyauta, ka koya musu Qur'ani kyauta, dan ba su iya ba, ba kuma wanda ya iya sai kai kadai. Amma idan wancan ya iya, wancan ya iya, wancan ya iya, idan mutum aka ba shi kuɗi ya karantar bai laifi ba, ya ci haram. Sai suka ƙara kafa hujja da hadisin sahabbai wanda suka sauka a wani gari, sai suka je su nemi a ba su masauki, ko sai aka ƙi saukar su. Suka dawo bayan gari suna zaune, sai aka ce ai ko waɗannan mun ga kamar kamar sahabban annabi kamar ka. Sai aka zo ake tambaye su, kuna mata harbi sarki, kuna da wani abu da za ku taimaka mana da shi? Suka ce ƙwarai muna da shi, amma sai kun biya mu. Ya za a yi ciniki? Za a yi, ku biya mu kuɗi mai yawa, mu ma mu ba ku. Na fata an gane. Yawwa, sai a lokacin aka biya su, sai suka karanta suratul Fatiha. Da suka karanta suratul Fatiha, suka tofa, suka bayar, aka ba wa sarki, yana sha karin kunama ya faɗi. Sai suka ce to, aka ba su kuɗi. Sai suka ce to ai kuma mu ba mu taɓa ganin an yi haka ba a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu me matsayin mu? Suka ce gaskiya ba za mu ci wannan kuɗin ba. Ƙarshe dai sai aka haɗu akan cewa mu je mu tambayi Annabi, in ya halatta mana kuɗi mu ci, in bai halatta mana ba mu haƙura. Sai suka taho da kuɗin gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suke tambayarsa ga abin da ya faru, an yi kaza, an yi kaza, gashi mun yi kaza, gashi har an ba mu kuɗi. Sai Annabi ya ce wa ma adaraka anna maru annaha ruqya, dama kun san cewa ana iya yin ruqya da suratul Fatiha, to ku raba kuɗin ku, ni ma a ɗan ban wani abu daga ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa ya halatta su ci kuɗin, kuma ga Qur'ani suka karanta, an ba su, sun karɓa, sun yi amfani da shi. Ala ayi halin, saboda haka matsala ce wacce take ya halatta na saɓani, amma dai abin da ya fi shine ya halatta mutum ya koyar da Qur'ani a bashi lada ya karɓa. Allah ya samu dace. Amma a ce mutum ya zo ya rinka karanta Qur'ani dan a biya shi kuɗin karatunsa, ba kuɗin ladan koyar da wani yayi ba. Ina fatan kun gane. Kamar misali yanzu zo in gina sabon gida, sai in ce to gaba ɗaya ku zo za a sauke mun Qur'ani, duk izu ɗaya 1000, duk izu ɗaya kaza. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ba kamar kana karɓar ladan karatun naka da kai. Ina fata an gane karatu. Wannan shine malamai suka ce bai halatta ba, bai halatta ba. Allah ne kaɗai zai iya ba da ladan karatun da mutum yi, amma aikin da kai na koyar da wani, wannan mulkin ka karɓi ladansa na wahala da wani da koyar da shi. Suka har yau sun kara da hadisi ɗaya da ban kawo muku ba. Wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi aure, sai Annabi ya ce sadakin matan nan taka shine ka koya mata sura kaza. Misali a ce ka koya mata suratul Baqara. Daga ranar da ta sauke Baqara ka gama biyan ta sadaki. Kaga shi ma ai idan da bakaran ka biya mata ba matar ka bace, ai biyan ka za a yi. To wannan abin da aka biya ka shine kai mata, sai kai mata kyauta, sai ya zama shine sadakinta. Ina fata an gane karatu. Mala Abdurrahman.
Malam, dangane da misalin duka gari ba wanda ya iya karatu Fatiha sai mutum ɗaya.
Na. Na.
Sai ya ga cewa a to tunda haka ne duka mutanen garin nan suna buƙata, sai suka zo zai koyar da su.
Na.
Sai ya ce sai sun biya, amma biyan a karan kansa ba shi zai amfani da su ba, saboda a gina ko masallaci ko wani abin da zai amfanar da garin, ai ba laifi.
Ai ba cewa zai ce sai sun biya ba, cewa zai ce sai kun gina masallaci. Ko shi ne abin da zai faɗa masa cewa in ga ba zan biya suratul Fatiha ba masallaci ba, saboda haka mu haɗu mu gina masallaci sai a yi. In kuma suka ce ba za su gina ba fa, dole ya koya musu, ko ba haka ba? Gina masallaci wajibi ne, dole ya koya musu ci gaba da samun musalla suna yin sallar su. Allah ya sa mu dace.
Dangane kuma da masu musabaka fa?
Ya ce dangane da masu musabaka. Wannan matsala ce ta musabaka. Ba cika son magana dai, ba cika son magana dai akan matsalar musabaka ba. Ita matsalar musabaka da kuke gani, abin da kawai za ku ce shine duk abin da mutum zai ya sa Allah subhanahu wata'ala ya aransa. Kar ka yi abu saboda duniya, kar ka yi abu kuma don wani abu da wani zai baka, shikenan sai a sauƙaƙa ta. Amma gaskiya musabaka ga manyan mutane gaskiya matsala ce. Inda musabaka ta fi cancanta shine ga yaran mutane, dan akwai abubuwa da yawa na amfani a tattare da ita, a lokaci guda kuma akwai matsaloli da yawa tattare da ita.
Ina fatan ka gane. To duk tattauna matsalar ba shi ba ne, ba a yi ta cewa kaza ba kaza ba kaza ba. Kawai mu ba wa junan mu shawara, duk abin da za ka yi ka sa Allah a ranka, ka yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka yi dan a ce da kai wani, kar ka yi kuma dan a baka kaza. Kawai ka yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka zauna lafiya. Idan Allah ya ga dama ya ɗaga darajar ka ya nuna, wallahi idan Allah bai ga dama ba, a cikin gidanku za ka mutu komai ilimin ka ba wanda zai san da kai. Haka Allah ya subhanahu wa ta'ala ya tsara maka rayuwa. To in ka ɗauki wannan sai ka ji daɗi a ranka. Amma idan mutum ya zo, ita babban daga cikin matsalolinta shine mutum ya zo ya yi karatu a ce ya ci na ɗaya. Yanzu abin da zuciyarsa take gaya masa, duk Najeriya ka fi kowa iya karatun Qur'ani. Kaga akwai matsala, akwai matsala. In dai zuciyarka ta rai rinka raya maka haka, kana zuciya na fi kaza, ko duk Kano State na fi kowa iya karatun Qur'ani, kaga da matsala. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama za a zo da mai karatun Alqur'ani, a tambaye shi saboda me kai, ya ce Allah saboda kai ne, ya ce a ce ƙarya kai kayi dan a ce da kai wani, saboda haka sai a jefa shi a wuta. Akwai matsala a ciki, ko ba haka ba? Saboda haka duk abin da mutum zai kaɗan ya zama ala haka. Kar ka yi abin da za ka rinka alfahari ko kuma mutane ku shiga taitayin. Kada ku rinka wa mutum ingiza mai kan turuwa, kuna ziga shi, kuna cewa gwani kaza kaza, ba shi ba kamar waye, har sai ya je ya hau ya zama gwani. Ƙarshe kuma Allah ya kiyaye ya zama gwanayen shiga wuta. Allah ya kiyaye, ko ba haka ba? Kaga an je an ingiza shi, an masa ingiza mai kan turuwa, ƙarshe kuma ya je zai samu za a jefa shi a cikin matsala da sauran. Ina fata an gane karatu. Magana a karanta Qur'ani daidai, wajibi ne a karanta Qur'ani daidai, ko za a yi musabaka ko ba za a yi musabaka ba, wajibi ne a karanta daidai. Ina fata an gane. Amma da yawa wani za ga in ya hau kan teburin musabaka karatun da zai yi daban, in ya ɗauki Qur'anin sa ya buɗa karatun da zai yi daban, in zai sallah karatun da zai yi daban. Ina fata an gane. Kaga shi da kansa sai ya zama wannan akwai alamar tambaya a ciki. Ina fata an gane. Saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari kawai ikilasi shi ne. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kadai Ubangiji subhanahu wataala yana karɓa daga wanda yayi dan shi. Amma wallahi duk wanda yayi ba dan shi ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Zaka fi mutum iya karatun Qur'ani, amma wallahi nasa aka karɓa, kai ba a karɓi naka ba. Saboda shi ne yayi dan Allah, kai ba kai dan Allah ba. Kawai tsoron Allah shi ne, na yi dan Allah, na tsarkake haka da sauran. Sannan hatta kai ɗin da ba kai musabakar ba, idan ya zama kana da ikon ka daɗa ka yi shi ƙur'anin sama da yadda kake yanzu, nan ma sai ka yi ƙasa, ka jawo wa kanka matsala. Dole sai ka dage iya iyawarka ka yi shi daidai yadda ka san Allah kuma kake nema ya karɓa maka, ba mutane ba, sai mutum ya zauna lafiya. Ina fata an gane. Matsala ce wacce take tana da girman gaske. Sai kuma matsala ta sama ta can ciki. Wallahi azim na taba zuwa musabakar da ina zuwa wani ya kira ni ya ce kaga wannan musabakar, to tun kan a gama ta an fitar da na ɗaya da na biyu da na uku. In ma ka zauna a gurin nan wahal da kanka kawai za ka yi da kai da ɗalibanka, kuma babu ku a ciki saboda ba a san ku ba. Dole kuma haka za ka hakura ka dawo. Waye ya zo da kai? Waye ka sani? Wa ka kaza? In babu wannan, wallahi kai ne za ka je a yi ta kaza, ana ta waye waye da sauransu. Ƙarshe ma a yi maka danjar karya sosai, za a yi danjar a je a dawo a yi kaza. Akwai ɗalibin da suka yi musu ma da alƙalin sosai, ya ce duk da ya faɗa shi ne daidai, alƙalin ya ce kaza ne daidai, haka da sauransu. Kuma ƙarshe dai ɗalibin ne da gaskiya, kuma aka kada shi saboda ya ja da malam. Ina fata an gane. A gaskiya ce ko ba ka ba? Gaskiya ce, Allah ya kiyaye. Saboda kawai mutum ya sa Allah a cikin zuciyarsa. In ka sa Allah a ranka sai ka zauna lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon kamanta. Na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama aqul ajira ajrahu qabla an yajuffa araquhu. Rawahu Ibn Majah. Wa fil babi an Abi Hurairah radiyallahu anhu inda Abi Ya'la wal Baihaqi wal Jabir inda Tabarani, kulluhu dhi'af. Wani hadisin na Ibn Umar radiyallahu anhu ma kala, yake cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqul ajira ajaru, ku baiwa mai kwadago lebura, ku biya shi kuɗinsa, qabla an yajifa araquhu, kafin guminsa ya bushe. Ibn Majah ya rawaito.
An rawaito wani isnadin ya tike zuwa ga Abi Huraira radiyallahu anhu, wani isnadin ya tike zuwa ga Abi Ya'ala, gaba ɗaya suna gurin Baihaqi. Wani isnadin kuma ya tike zuwa ga Jabir, shi kuma yana cikin littafin Imamu Tabarani. Gaba ɗaya da wannan da waɗancan duk da ifai. Ina fata an gane.
Har na Ibn Umar kenan, malam?
Duk gaba ɗayan su da ifai ne. Ai ba Ibn Umar
A'a, dama ba wai shi.
Da ba Ibn Umar ne da ifi ba. Da duk gaba ɗaya har wannan da kuka karanta gaba ɗaya da ifai ne. Amma ma'anar hadisan suna nufin cewa ku rinka gaggauta biyan mutum haƙƙinsa. Ai kun ga hadisin da ya gabata na Abu Huraira ya ce duk wanda ya tauye wa mutum haƙƙinsa bai biya shi ba, to Allah zai tare shi su rigima da Allah ranar tashin alkiyama. To jin tsoron haka sai sa wasu malaman suke faɗan cewa to wace hanya mutum za a bi a kwaɗaitar cewa mutane su rinka gaggauta biyan mutane haƙƙinsu. Da mutum ya yi maka aiki, ka ɗauki haƙƙinsa ka bashi. Kun ga wannan abu ne mai kyau, amma ba za ka dogara ga wannan hadisin ba, saboda hadisin bai inganta ba. Ina fatan kun gane. Shi ne wanda za ku ji malamai suna cewa ma'anar tana da kyau, amma isnadin bai inganta ba. Ka za a iya ɗaukar ma'anar a yi aiki da ita, ba wai an yi aiki da hadisin ba. An gane karatun ko? Allah ya samu dace. Shi ma na gaban haka yake. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: man ista'jara ajiran falyusallim lahu ajratahu. Rawahu Abdurrazzaq wa fihi inqita'un, wa wasalahu Baihaqi min tariqi Abi Hanifa. Wani hadisin na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man ista'jara ajiran, duk wanda ya ɗauki wani lebura ko ɗan ƙwadago, falyusallim lahu ajrahu, to yana gamawa ka mika masa ainihin ladansa, ka mika ka bashi ainihin haƙƙinsa. Abdulrazzaq ya rawaito shi. A cikin hadisin akwai inqita, ma'ana an cire wasu ruwat ba a same su ba, amma Imam al-Baihaqi ya zo yayi wasal na hadisin, ya samar da waɗanda aka cire, ya zama hadisi ne wanda yake marfu ya muttasil. An gane ko? Kenan ma'anarsa shi kuma yana nuna cewa duk sanda ka ɗauki ɗan kwadago, to ka bashi haƙƙinsa, kada ka riƙe masa haƙƙinsa, domin riƙe haƙƙi na iya jawowa ka faɗa cikin wancan hadisin. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Na'am.
Hadisin Hanzala bin Qais, wancan satin an karanta shi amma ba a ba, an ce ka ce sai.
To ban fassara shi ba? To da ina ma a tun farko kai wannan. Allah ya kai mu rana ita, sai ka tuna da Allah da wuri kafin mu kure yanzu. Yau mun da
Malam, a tambaya ta hadisi na da aka biya na farko yau shine magana da ake magana akan.